Amma yana daga cikin babban ƙalubale yadda in ka duba daga ana maganin mutanenmu na wuraren Sabon Birni da sauransu, har sun fita sun shiga daji za su ɗauki mataki da kansu.
Ƙwarai kuwa.
Menene haɗarin ɗaukan matakin nan?
Gaskiya ne.
A hukumance, hukuma ki fa lura, Fulanin daji ku fa lura, kuma Hausa da za ku shiga daji ku lura.
Ƙwarai kuwa.
Ko mu fara da wannan bayanin, barista.
To ba matsala. Dama kamar yadda muka nuna a wancan shiri da muka yi, kundin tsarin mulkin Najeriya, babban abin da ya ɗora ma gwamnati shine haƙƙin mutane na rayukansu, na dukiyarsu da kuma mutuncinsu. Wannan shine babban abin da gwamnati ya kamata ta lura da su. Gwamnati ko da za ta kashe kuɗin kasafi ne gaba ɗaya akan kare dukiya da rayuka da mutuncin mutane, to wannan ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
So amma matsalar da aka samu ita ce irin yadda shugabanninmu suke bijirowa tun daga matakin jam'iyya da kuma irin waɗanda muke zaɓensu su shugabance mu. Ana samun matsaloli a matakai da yawa. Kaga majalisa ya kamata mu zaɓo mutane ne waɗanda za su yi dokoki da za su ƙarfafa jihohinmu da ƙasa baki ɗaya. Ya kamata mutanen da za su je majalisa su zama mutane ne waɗanda suke da nagarta, ta yadda in suka tabbatar da kasafin kuɗi za su yi bibiya ga yadda ake kashe su. Ya kamata in gwamna ya yi abin da bai dace ba a doka, kamar ko ya karya kundin tsarin ƙasa ko kuma ya ƙi bin abin da majalisa ta aiwatar a kasafi, to ya kamata su tsige shi. To haka yake ma a matakin tarayya, a tsige shugaban ƙasa in bai yi abin da ya daidai ba. To kaga tun da muke zaɓuɓɓuka a Najeriya, musamman tun daga lokacin da ake ce ma 2007 har zuwa yanzu, waɗannan matsaloli suna tattare da mu, har aka zo aka shigar da ƙabilanci. Amma abin da zai baka mamaki shine mutanen da muka zaɓo a 2007 su muke ta zaɓowa har yanzu, duk da ba su magance mana waɗancan matsalolinmu ba. An yi zaɓe a 2007, aka ƙara yin zaɓe a 2011, aka ƙara yin zaɓe a 2015, aka ƙara yi a 2019, yanzu aka yi a 2023. Amma kuma ba mu canja salon zaɓuɓɓukan da muke ma waɗanda za su wakilce mu ko su shugabance mu ba. To kuma a tsarin tafiyar mulkin farar hula, dama ce dama bayan shekara 4 ku canja mutumin da bai muku abin da yake daidai ba. To amma mu mun kasa canja su. Don in ka lura daga 2027 zuwa yanzu, rayuwarmu tana ƙara shiga matsala ne. A 2027 matsalar mu, 2007 matsalolinmu ba su kai haka ba. Matsalolin ma lokacin suna Yobe ne kawai da Borno. Da aka zo 2019 sai aka ga ai matsalolin sun wuce Borno ma, har sun zo Kano da gefen Kaduna. Har bom na tashi ma a wasu wurare. Da aka zo 2023, a 2019, sai kuma aka ga cewar abin da fa ya tsaya a Borno ɗin nan da bom da ake cewa Boko Haram ne, yanzu ya mamaye jihohin Arewa gaba ɗaya. To yanzu maganar da ake, ba jihar Arewa da ake noma, ba ma inda Hausawa da Fulani suke ba, ba inda ake noma, watakila sai jihohi biyu, Kano da Jigawa. Jihohi 19 a Arewa, ba inda ake noma sai Kano da Jigawa.
Inda ake noma cikakke.
Yawwa, su ma ba wai suna da cikakken zaman lafiya ba ne, amma dai su za a iya cewa nasu ya fi zama daidai akan na sauran. To kaga abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta ɗau matakai. Matakai hanya biyu ne. Da farko za a yi bi ta hanyar lalama, a ce ku zo a yi magana da ku, tunda ba a san matsalarsu ba. Waɗannan mutanen daji, kaga matsalarsu ya bambanta da na Niger Delta, wanda Umaru Musa ya yi yarjejeniya da su. Saboda su suna da abin da suke shine madogararsu. Suna son ne a tabbatar da cewa an ƙara kasafin kuɗin mai ga yankunansu, tunda a nan ne ake fidda mai. Kaga wannan manufa ta bayyana.
Ta bayyana.
To, kaga akwai ƙungiyoyi da yawa kamar irin na Yarbawa, kamar Afenifere. Abin da suke cewa shine Najeriya ta koma tsarin parliamentary irin lokacin su Tafawa Balewa. Kaga su kiran da suke kenan.
To amma yanzu in ka ɗauki waɗannan Fulanin daji, me manufarsu? Ba wanda ya sani. Tunda za su kashe mutum ne kawai ko su kidnapping ɗin shi, ko in ma suka yi kidnapping aka biya kuɗi su kashe. To me ma'anan shi? In kuma suna cewa Allahu Akbar lokacin da za su kashe, waɗanda suke kashewan fa musulmi ne. Ka gani? To me manufansu? A wannan tsari da ake tafiya, in ka ce na addini ne, Kiristan da ake kashewa a ciki ‘yan kaɗan ne, sai dai in ta rutsa da su. Amma a cikin mutum 10, tara musulmi ne.
Ai ya mafi tara ma gaskiya.
Ka gani? To sai ka ga me manufarsu. To sai gwamnati ta masu tayi. In aka masu tayi, in suka ƙi yarda, kamar yadda suka ƙi yarda a baya, don an yi ta masu tayi sun ƙi yarda. Gwamnan jihar Katsina Aminu Masari ya je dajin nan ya sadu da su, an yi hotuna, ga su rataye da bindiga, ga masu gadin gwamna rataye da bindiga a daji, sai ya yi magana da su kai tsaye, amma ba su bi ba. Gwamnan jihar Zamfara, wanda shine ƙaramin ministan defense yau, daga ofis ma yana kiransu, daga ofis yana ɗaga waya ya kira su da sunayensu ya tattauna da su. Ya je wajensu a dazuzzuka, ya kai waje ko biyar. Kamin shi gwamnan Zamfara Yari ya hau jirgi da bandits suka yi aikin Makka, duk da nufin a kawo ƙarshen wannan matsala.
Abdulaziz Yari.
A yankin can North East akwai wuri da aka gina a Gombe inda waɗanda suka ce sun tuba, in ka ga ɗakin ma da ake ba su da irin abincin da ake ba su, to za ka gwammaci ma a ce kai ma kana cikin tubabbun bandits.
Saboda gatanci.
Gata ake masu. To amma kaga sun ƙi su bi. Don kamar na Gombe, bayan sun yi zama kamar na wata 6 a wannan gidan da aka gina masu, sai kawai wata rana sai suka ƙaura suka koma daji.
Inna lillahi wa inna
To waɗannan ma na Katsinan da na Zamfara duka halayensu ɗaya ne. To abin da ya kamata gwamnati ta yi shine sai ta kawo ɗayan, ana ce mishi kinetic solution. Shine tun da bindiga ke hannunsu, to sai gwamnati ta yi amfani da bindiga ta ladabtar da su. Wataƙila wannan yaren kawai suke ji, ba su fahimci sasanci ba. To sai a kai musu bindiga wanda shine abin da suke sauraro, shi suka sani. Kar a ji shakkan cewar za a kashe su, saboda suna kashe mutane ba tare da shakka ba. Kar a yi tunanin za a shigar da ƙabilanci ko addini ciki, saboda shi harkar tsaro ba addini ba ƙabilanci ciki. Duk wanda ya rungumi bindiga, matsayin shi kawai mai laifi ne, tunda haramun ne ka rungumi bindiga a Najeriya ba da lasisi ba. To kuma irin bindigogin da suke riƙe da su kenan.